Gwaza.
Mai gida, ina ji.
Reza.
Na'am, mai gida.
Na kayakin ku?
Ba sunan, mai gida.
Oga, ba ka da matsala.
Ba ka da matsala.
Ka riga da ka tanadar mu da su tun ba yau.
Ba ka san da mu fa.
Na akwai kayan
Ina iya yankan kowa kuma ina iya saran
Na san da haka. Yanzu a yanzu nan mu tashi.
Bai da matsala.
Ba ka kautawa, mu je a bincika. Can za mu haɗuwa da shi.
Tashi lafiya, mai gida.
Na ba da gaisuwa, oga.
Kyau, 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 mai gida.
Hello, ga kuɗin a hannuna yanzu yanzu, ina nan tafi. Eh, insha Allah. Yanzu yanzu ga nan zuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Ku zauna, ku zauna. Zauna.
Wayana. Caje su. Oya, sit down.
Eh, a cikin wannan jikan.
Ku tashi, kai, tashi. Maciyatan banza, maciyatan.
Rana farko ran da za a fara ɗaukar azumi. So son samu mutum zai tashi ya yi nafila raka'a biyu, ya karanta inna a'ɗaina da ƙul ya ayyuhal kafirun. Allah zai gafarta musu zunubansa na shekara 60. In mutum ya yi azumi, wai ya yi nafila raka'a biyu da daddare, ya karanta ƙul ya ayyuha da inna a'ɗaina ko wace sura. Sannan rana ta biyu mutum ya tashi ya yi raka'a huɗu, Ya karanta tabbatiyar da ilafi, Allah zai ƙara yafe mishi, zai gafarta mishi, zai ba shi ladan wanda ya tai haji so 60. Allah zai ba shi lada lokacin nan. Sannan azumi na da wani falala wanda mutum bai sani ba. Ko da da rana ne zai yi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimina so 400. To duk abin da ya roƙa daga ciki Allah na bashi, kuma daga shekara zuwa shekara Allah zai kiyaye shi daga sharrin masu shari, daga sharrin maƙiya, sharrin mahasara, sharrin azzalumai, Allah na iya kare shi. Sannan rana ta huɗu, ko in ce muku rana ta uku, mutum ya tashi ya yi raka'a shida, misali da asuba kafin a ce kayan sahuru baka kwanta ba, ka yi raka'a shida lafila, shi ma Allah zai gafarta maka ladan shekara 60 daga cikin wannan yanayi, daga cikin wannan lokaci. Kuma duk abin da ka roƙa da izinin Allah da na annabi, Allah na gafarta maka zunubanka shi ma daga ciki. Sannan rana ta huɗu, in mutum ya tashi ya yi azumi, wai ya yi lafila raka'a takwas da daddare, da safe rana ta fito sai ya raka'a ta alfijir, dan rana ta dan fito ya yi lafila raka'a biyu, shi ma duk abin da Allah ya roƙa da idan Allah na bashi falala da
Oga ɗan gari, waya aka yi ne da har yanzu Gwaska dai bai dawo ba?
Mai gida, wai waye wannan Abaza din? Mai gida, ina magana mana, ka ƙyale ni. Waye wannan Abaza din da Allah? Wai shi waye? Ba mu farmakan shi.
Abin ya sha min kai, kamar yadda ka yi magana gwaza. Kwana 2 a ce yaro bai dawo ba muna ƙyale. Ya kamata mu farmake shi mana. Abubuwan gaba ɗaya sun cakuɗe. Komai mun ƙyale. Oga, a san yadda za a yi mu kawai mu hidda kanmu cikin yana. Yaron nan ka riga da ka sani fa. Gida fa sai da aka ce kai ya zo, maman shi muka nemi gafara ta ba mu da ciwon eh yaron nan mu je da shi. Kuma ga yanzu wai muna ƙyale da yaro kawai, yaro ya ji ya cille kwana 2 ba. Oga, a san yadda za a yi a fito da yaron nan.
Gaskiya ne.
Kawai shine daidai fa. Hakan shine tsari fa. Da ba haka an kai ba mai gida, gaskiya abin nan zai dambale wallahi mai gida. Shi in banza.
Waza.
Hello mai gida.
Ka yi magana abin da an magana. Ka tambaye ni.
Ƙwarai na tambaye ka mai gida.
Waye Abaja?
Ina ji mai gida.
Can da farko na faɗa maka ne tsakanin da Abaja. Gaskiya ne da ka bince ni me Abaja, sannan kuma me yayi tsakanina da ni da Abaja. Zan faɗa muku kuma sannan ba zan ɓoye muku ba. Ina son ku buɗe kunnayenku.
Muna ji oga.
Muna ji mai gida. Kawai
Sauran abin da zan gaya muku. Na kai awon shekara 5 da ni da Abaja. Mun ɗan samu wani matsala da ni da Abaja wanda ba ya kai ya dawo ba. Ina soyayya da wata yarinya sunanta Maryam, amma bai yi dibayya ba. Tun muna ƴan ƙanƙani muna tare da ni da shi. Mun kai matakin farko da ni da shi a sakandare, amma ba mu kai ƙarshe da ni da shi. Ya wuce ya je ƙasan waje, ko da ya dawo ya tarar da ni ina soyayya da yarinya, amma bai sani ba. Sai zama ɗaya ya je yana neman ta. To, na nuna mai da cewa tsohuwar budurwa ta ce, amma bai lura ba. Muna nan dai muna nan sai ya fara samun farmaki. Ni kuma a lokacin ba na son abin da ya haɗa mu da ni da shi, amma san san sam abin bai yi ba. Ya yi nema na kamar ya kawar da ni, ni kuma haka zalika ba zan ƙyale shi ba.
Don duk wanda ya taɓa ɗan gari, tamkar ya taɓa mutuwan shi.
Ƙwarai mai gida.
Abaja sun taɓo mutuwa don sun taɓa kama yaro ba ji ba gani. Gwaza.
Ina ji mai gida.
Daga ƙarshe sai mahaifinta ya kama ta.
Ina ji.
Suka je airport, ta hau jirgi, ta je ƙasan waje domin kammala makarantanta. Ya yi neman soyayya da ta bashi soyayya, amma sam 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 ba ta bashi kulawa ba, sannan kuma ba ta gamsu da soyayyan shi ba. Na yi bashi haƙuri, na yi kiran shi da waya, na bashi haƙuri, amma sam. Amma a yanzun nan kai na cike yake.
To kai mai gida, za mu sa ido ne kawai mu ƙyale akan abin.
Ba za mu farmake shi ba.
Za ka bari kawai a kaushe shi.
Wannan gaskiya ne.
Kawar da shi mai gida. Kawai shi ne hakan.
Ya kama yaro na Gwaska, amma ba za mu taɓa ƙyale shi ba. Sannan kuma yana shiga cikin gari domin me? Yana wasu mugayen alƙarra, yana shiga ya tare wasu, ya ɗauki kuɗaɗensu, sannan kuma ya tare wasu, ya fasa bututun mansu, sannan kuma ya shiga cikin duniya, sunan shi ya fara ƙauri cikin wannan gari na Besi. Muna so mu dakatar da shi kafin ya kai da mummunan fahimta, sannan kuma za mu koya mai abin da duniya take ciki. Za ku shirya domin me? Don aikin shahada ne. Duk wanda zai iya goya min baya, ya ɗa hannun shi nan.
Ba da matsala mai gida, ba ka da wannan matsala.
Muna bayan ka.
Dun goyon baya 100% mai gida.
Kawai Allah
Lafiya dai.
No wahala mai gida.
Mun gode.
No gode.
Ana tare.
No gode mai gida. A lafiya.
Godiya.
Sannan za mu dage ba. Kaga Allah ya ce ad'u rabbukum wata larura wata kashiku wata ma'adadi ko. Sannan Allah na ba da lada akan addu'o'i. A yawaita yin addu'a ga azumi, a yawaita yin lafiloli, a yawaita yin addu'a cikin azumi. Allah na kawo falala da buɗi a cikin azumi. Sannan kuma ya ana yawan karanta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabiqul lil haqi nuru rahmatul lil alamin zuhur hada da man malamin kalqi wa man baqi wa man sa'ida minhu wa man shaqiya lis salati tashtagharu ala wa tahiddu bi ahli salati la gayata laha wala muntaha wala iqla as-salati ta'ala wa mika wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Salati ne na manzo sallallahu alaihi wa sallama. In kai gewayen tarbaha guda, Allah na iya gwada maka manzon Allah. In kai gewayen tarbaha biyu, Allah na gwada maka manzon Allah. Baka mutuwa Allah lokacin ka na yi dan Allah da lokacin da zaka ga mala'ika Azrail sai ka ga manzon sallallahu alaihi wasallam. In kai riƙe salatin nan, salatin nuri kenan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sabiqul lil haqi nurur rahmatil lil alamin zuhurha adada man malamin kalqi wa man baqiya wa man sa'ida minhu wa man shaqiya lis salati tastagharu al ada wa tuhiddu bi ahli salati la gayata laha wala muntaha wala qila salati da mika wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kasira. So guda ko so biyu ko so uku, duk yadda duk nawa Allah ya sauka maka zaka yi. Sannan kuma masu cewa za a yi salati annabi 1000 zaka ga manzo Allah, gaskiya ne. Ko baka ga manzo Allah ba, salati 1000 Allah zai gyara maka rayuwanka. Za ka yi salati 1000 rana ɗaya, to wallahi da safe ka tun da nan sai ka ji rayuwarka ta canza, zaka ji kuma Allah ya canza maka yanayinka da rayuwanka. Akwai malamai da yawa, kun karanta wani wasu wurare da yawa kuna jin salati, yawan falalan salati. Yanzu haka akwai wani littafi wanda ake cewa Tanbihul Gafilin, babban littafi ne wanda yana ba da falaloli akan salatan manzo sallallahu alaihi wasallam. Daga ciki yana ba da abin ga da fatawa. Sannan yara su ma su hake da abin ga koya musu sallah ko da yaushe, sallah asuba, sallar tarawih na kada mu barta. Sannan daga sallar tarawih akwai wata sallah wanda ake cewa salatu tasbih, in kun santa amma ba ku santa ba. Za ka yi raka'a biyu, ko wace raka'a ka karanta Fatiha da qul huwallahu ko kulya za ka yi ta. Sannan za ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, za ka yi su, ko kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Amma an yarda su a ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar so 15 kana tsaye. Sannan in ka duka ka ce su kai ruku'i, za ka ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar so 10. In ka miƙe tsaye za ka yi subhanallahi so 10. In ka duka ka kai goshi kasa kai sujada, za ka yi so 10.
Sannan haka ƙara tashi sama, ka tashi tsaye, za ka yi Fatiha, za ka yi ƙul huwallahu, sannan za ka yi su 15, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Ina tabbatar muku, ɗan uwa musulmi, wallahi da zaran kun yi shi salatin na raka'an nan biyu, to da ranar nan ya Allah da Allah zai gafarta muku. Sannan duk abin da ka roƙa, kar ka ɗaga wurin nan, duk abin da ka roƙa Allah ya yi maka, ya gafarta maka.
Ɗin waye?
Ba kuɗi na bane.
Wa ya aiko ka?
Kuɗin Alhaji Ɗahiru Mai Tankwa ne, shi ne zan je in kai mai.
Nawa ne a ciki?
Miliyan 6 ne.
Shi ne mai gida. Wallahi mai gida, gaba ɗaya sun kwashe kuɗin.
Gaba ɗaya sun ƙwace kuɗin?
Gaba ɗaya.
Sai da na gaya ma Alhaji Ibrahim Daura, na ce turo mini kuɗi na ta akawun ɗina, ya kiya. To gashi abinda nika wa gudu gashi ta faru. Ba damuwa. Ni kuɗi ba matsala ta bace. Da fatan dai ba su taɓi lafiyar jikinka ba.
A'a mai gida, waya ta ce kawai suka ɗauki.
Kada ka damu. Gobe in Allah ya nuna muna, alƙawari gobe ka shirya mu je sabuwar kasuwa, zan siyi maka duk irin wayan da kake buƙata, ko da ta kai naira nawa ne.
Ok mai gida, na gode, Allah ya nuna muna.
Ka shiga nan cikin gida, nan cikin babban falo, ka duba kan TV ta, za ka ga makullin mota na nan. Ina so yanzu yanzun nan ka je ka ɗauko mini Malam Umar da ke ba da sallah a babbar masallacin nan na Mararraba. Ka zo min da shi, ina so yi mishi wasu 'yan tambayoyi.
Ok mai gida, ba damuwa.
Rizla.
Gida.
Rizla.
Eh mai gida.
Balli.
Lafiya dai oga.
Baura.
Lafiya dai mai gida.
Wannan shine goronku. Ku je ku yi sharholiyanku.
An gama oga.
Sa mai gida. Oga, ina Kila?
Kila yana can nasa ya adana min gwaska. Domin yau zan haɗe da ɗan gari a filin tika. A wannan filin nake son in ga bayansa. Kuna ji na?
Muna ji mai gida.
Rizla.
Na'am mai gida.
Ka zo ka sa kayan nan ka je ka kai su a ciki.
An gama mai gida.
Maza!
Eh oga.
Ku tashi mu je mu haɗe da ɗan gari a filin tika.
An gama mai gida.
Oga.
Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa amin alaikum assalam.
Assalamu alaikum.
Ina alaikum assalam.
Ya Alhaji.
Malam.
Barka da yau. Ya hidima. Ya lokaci. Ya kasuwa. Ya kwana biyu.
Dama ni na ce direba ke kira ka. Dan ba mu wuri kaɗan, ina son mu ɗan tattauna da malam.
Ok Alhaji, bai da matsala.
Malam. Malam, abin da ya sa na ce direba jiya zo min da kai.
Na'am.
Saboda ina zaune nan, na yi wani mafarki, 'yan fashi sun biyo ni a guje cikin daji, suna bibiya ta da bakar aniya. Ba don komai ba saboda suna so, kuma na ga alamu a wannan mafarki da na yi, suna da niyyar su cutar da ni.
Subhanallah.
Suna bi na da bakar aniya. Dalilin haka ne yasa na ce ma yaro ya je ya zo min da kai, saboda ina so in yi wasu 'yan tambayoyi a kai. Saboda ko da na tashi daga wannan mafarki, sai na tashi ina ta kuwa, ina ta wayo wayo.
Subhanallah.
To shi a dalilin da yasa na ce yaro ya zo min da kai, ina so yi maka wasu 'yan tambayoyi akan wannan mafarki da na yi. Shin malam, wasu irin addu'o'i ne ya kamata in yi akan wanga mafarki da na yi?
Na'am. Subhanallah, subhanallah. To da farko Alhaji, akwai wasu addu'o'i waɗanda za ka amfani da su, biyu ko zuwa uku. In Allah ya yarda za a samu galaba akan abokan gaba da suka bibiyo ka a cikin mafarkinka. Da farko za ka fara a'udhu bi kalimatillahi tama min kulli shaytanin amma min kulli ainin lama, tana ba da tsari, kariya ne daga cikin ɗan adam. Sannan akwai Allahumma inni a'udhu bika min al-ajazi wal kasali wal buhli wa galabatir rijali. Ita ma duk mutane ana iya amfani da ita akan abokan gaba waɗanda cikin mafarki an mutum ya yi, Allah na iya kawo kariya a kanta. Ko kuma subhanallahi mi'a almizani wa man ta'ala ilmi muballighu ila wazinatil arshi. To daga ciki kowace yan Allah da Allah na kawo mala'iku waɗanda sun ka kare ka daga sharrukan shaiɗanu da ke bibiyan zuciyanka akan miyagun ayyuka da miyagun nufi.
Gaskiya malam, na ji daɗin bayaninka, kuma insha Allahu zan ci gaba da amfani da su. Wallahi malam, abin ya sha min kai sosai kuma ya caza min kai wallahi. Amma gaskiya ta dalilin haka ne na ce to gaskiya ya kamata a ce an zo min da kai, saboda na san insha Allahu zan samu abin da za ka bani in ɗan samu yanda na yi domin in ga sauƙi a cikin al'amura. Malam, na gode fa, Allah ya saka da alkhairi.
Kada ka damu Alhaji, da yardan Allah za mu taya ku addu'a bakin iya gwargwadon mu.
To yayi. Akwai wani bayanin da nake so mu yi da kai malam, amma sai nan zuwa gaba kaɗan, saboda akwai wasu 'yan shawarwari da nake so in nema ya zuwa gare ka.
Na'am.
Yanzu malam, bari dai in kira direba sai zo ya ɗan mayar da kai.
Hello direba, kana ina ne? To yanzu yanzu ka zo, ina so ka je ka mayar da malam gida. Ka zo ka je ka mayar da malam gida na ce. To yayi. Malam, bari direba ya zo ya mayar da kai can gida.
Hello. Waza. Kuna wani waje? Ku zo nan a gidan gona, ku zo nan ku iske ni. Eh, ina nan ina jiran ku. Yanzun nan. Eh, sai kun ƙarasa. Gwaza, ina Reza?
Oga, wallahi Reza ya sha abin da ya fi ƙarfinsa a yau wallahi oga.
Ni ma sai na mai maganan nan ya daina sufa wannan na abun da yawa.
Oh my God.
Ga wetin?
Sai na faɗa muku, idan kuna yin abun nan, ku rinƙa sanin yadda za ku yi. Yanzu nan za mu a filin tika.
Ok oga, bai da matsala.
Za mu je can mu riske su.
Oga, mu je kawai.
Ba damuwa.
Oga, mun riga mun shirya fa, dole ne mu farmake su a yau ɗin nan.
Wannan abun idan ba farmaki dole za a samu matsala kawai.
Kai ka sani oga, kai ne suke son su ci ma zarafi. To mu duk abin da za a sa a ci ma zarafi mu ba ma son shi wallahi, ka kuma sani.
Oga, sai dai wannan abun, duk abun da zai faru kawai komai ma ya faru. Ba za mu
In ma mutuwan ne oga mu mutu, meye duniyar to?
Muna tare da kai oga.
Na gode, na gode, na gode da haɗin kan da kuka bani. Gwaza, ba za ka yi kunya ba, iya wuya, ba za ku yi kunya gaba ɗayan ku.
Oga ina
Duk lokacin da bakin iyaye na bin ku da addu'an iyaye, ba za ku taɓa taɓewa a duniya ba. Na faɗa muku tun ina ɗan ƙarami na mama na tana min addu'a. Insha Allah ba za mu taɓa taɓewa a wannan tafiya namu ba.
Sannan malam, a madadin wannan wata mai alfarma, ina so in ba da nima nawa gudunmuwa zuwa ga yaranka da kuma kai karan kanka tare da iyalanka. Saboda haka malam, zan baka buhu 5 na Dangote, wannan naka ne kai kaɗai tare da iyalanka.
A'a, to Allah ya saka da alkhairi.
Sannan zan ba da madara da shuga tare da Naira 70,000, shi wannan ina so a yi mini addu'a ne. Sannan zan baka naira 100,000, wannan naka ne kai kaɗai malam. Naira 70,000 sadaka ne, abin sadaka ne, ina so a yi mini addu'a don in zamanto in ɗan samu kariya zuwa ga maƙiyan da ke bibiya ta da baƙar aniya.
To Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Za mu taya addu'a sosai ƙwarai da gaske.
To yayi na
Insha Allah za a taya addu'a.
Sannan baya ga haka nan kuma ina son ɗan miƙa nawa gudunmuwa zuwa ga saboda albarkacin wannan wata na azumi da muke ciki, watan Ramadan mai alfarma, wata na lada. Ina so a kawo mini sunayen unguwanni ko da guda biyar ne, saboda ina so in gina musu makarantun ne wanda za a nemi ilimi ciki. Biyar kuma ina so a kawo mini su saboda ina so in inganta marayu, in samar musu gata. Da fatan dai malam ka fahimce ni.
Na'am, na fahimce ka insha Allah.
Saboda haka na gode malam.
Allah ya saka da alkhairi Alhaji. Allah ya saka da
A malami ne, ni ne da godiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Kai Abaja, ina yaro na?
Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Sunana Honorable Alhaji Dr. UKGS Majidadi, wanda ya fito Alhaji Dahiru Mai Tanka a cikin fim ɗin Bakar Aniya.
Ku ci gaba da danna mana subscribe a YouTube channel ɗinmu mai suna Kens Maina. Mun gode da bibiyar mu da kuke yi. Mun gode, mun gode. Sannan kuma muna ba ku haƙuri a madadin wata mai alfarma na Ramadan, za mu ba da hutu sati 4 har zuwa wato bayan sallah kenan.